Wato gaskiya ne, sharri kare ne, kuma dole sai ya bibi mai shi. Kuma kamar yadda Hausawa suke faɗa, idan zaka gina ramin mugunta, ka gina shi gajere, domin wata rana kai ma za ka iya faɗawa cikinsa. Idan ba ku manta ba, shekarun baya wata waƙi'a ta faru da Sheikh Dahiru Usman Bauchi lokacin da ya shigo wani waje, sai Allah ya sa akwai wani masoyinsa wanda ya daɗe yana son ya gansa. Ganin sannan da ya yi a fili sai ya sa ya ji daɗi, ya ji farin ciki, sai ya je kusa da shi, sai ya faɗi, sai ya sujjada yana wa Allah godiya, wadda wannan sujjada ita ake kira sujudi shukuri, wato sujjada ta godiya. Idan wani abu da kake so, wani abu da kake ƙauna, wani abu da ka daɗe kana fatan ka same shi, sai ka same shi, to sai ka faɗi sai kai wa Allah sujjada a nan take. Wannan ana kiranta sujudi shukuri. Duk da yake cewa Sheikh Dahiru Usman Bauchi fa ba wai shi mutumin nan ya fuskanta face to face yayi sujjadan nan ba. Ya yi sujjada ne, Sheikh Dahiru Bauchi misali yana daga nan, shi kuma ya yi sujjada ya kalli inda ma ya kalla da sujjadar daban, inda mutumin ma ya kalla ya yi sujjadar daban. Amma haka Sardaunan Maula ya fito a lokacin nan ya dinga ihu, yana faɗin maganganu, yana cewa Sheikh Dahiru Bauchi ya zama kafiri, ya zama mushriki, ya zama ɗagutu, saboda wai ana masa sujjada. A'udhu billahi. Shi fa ba fa yayi magana da wanda ya sujjada nan ya gaya masa cewa Sheikh Dahiru Bauchi ya masa sujjada ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Dukkan ayyuka suna tafiya ne da niyoyinsu, kuma niyyar da mutum ya kudurta a cikin kowane aiki shine sakamakon da Allah zai masa da shi. Sardaunan Mola ba fa yayi magana da wanda ya sujada ne ya ce masa Sheikh Dahiru Bauchi ne niyyar yi masa sujada ba. Kuma ya san akwai sujudi shukuri din, amma ya fito ya dinga kafirta Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ku saurara ku ji irin abubuwan da ya riƙa faɗa a wancan lokacin.
Kwanan nan wannan mai sa alkeba ba gugan ya zo garin nan. Wallahi na ga ƙasar na CD, wallahi tallahi na ga ƙasar na CD da idona, wallahi tallahi na ga ƙasar na CD da idona. Ku je kasuwa ku sayi ƙasar na CD ɗin, dan a kasuwa aka saya mu. Wallahi tallahi na ga ƙasar na CD da idona. Irin sujadar da ake yi wa Allah, a sa goshi ƙasa da hanci ƙasa da gwiwoyi ƙasa da tafukan hannaye a ƙasa, irin wannan sujadar aka rinka yi masa a nan cikin garin Ibadan. Wallahi irin sujadar da ake yi wa Allah a masallaci, irin sujadar da ake yi wa Allah a ɗakin Ka'aba, irin sujadar da ake yi wa Allah a masallacin manzon Allah, irin sujadar da ake yi wa Allah a masallacin Ibadan, irin sujadar da ake yi wa Allah a masallacin Lagos, irin sujadar da ake yi wa Allah a Gombe, irin sujadar da ake yi wa Allah a Bauchi, irin sujadar da ake yi wa Allah a Borno, irin sujadar da ake yi wa Allah a Port Harcourt, irin sujadar da ake yi wa Allah a Libya, Masar, da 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 da. Wallahi irin wannan sujadar mutum zai zo ya yi sujada ya sa goshinsa a ƙasa ya masa sujada. Idan ƙarya na yi, sharri na masa, idan ƙarya na masa, sharri na masa, to wallahi in ƙarya na yi, sharri na masa, idan ba a sa in kawo hujja in kawo dalili ba, Allah ya isa ban yafe ba duniya da lahira. Kuma ku yi Allah ya isa kuma, domin an ɓoye muku ilimi. Idan kuma abin da na faɗa gaskiya ne, ana yi masa sujada irin sujadar da ake yi wa Allah da gabbai guda bakwai da Allah ya ce wa annal masajida lillahi.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Allah ya ce wa annal masajida lillahi, wuraren sujada na Allah ne. Wasu ne wuraren sujada? Goshi da tafukan hannaye da gwiwoyi da kafafuwa. Irin wannan sujada da ake wa Allah da gabbai bakwai ita ake wa malamin addini. Yanzu dan Allah za ka zo ka zauna kan kujera, mutum ya zo ya maka sujada, sujada da ke wa Allah, sannan kuma wai ka zo ka zauna kana jira wai har sai wani ya zo ya ce ma kai kafiri ne.
To yan uwa, kun ji irin taratsi da ihun da ya riƙa yana kafurta Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Amma da yake Allah ba zalumin bawa ba ne ba. Yau kawai kwatsam sai muka ga waɗansu hotuna suna yawo a labarai, ana yaɗa cewa wai wani ɗan majalisa ya ɗauki mota ya ba wa malam mai aunaka aunaka, ya ba shi kyauta. A nan take mai aunaka aunaka a gaban wannan mutumin, a gaban wannan ɗan majalisan, mai aunaka aunaka ya faɗi ya kai goshinsa ƙasa ya sujjada.
Ya faɗi ya kai goshinsa ƙasa ya sujjada. Saboda me? Saboda ya godiya ga Allah da ya sa aka mallaka masa sabuwar mota dal. Sardaunan Mola yana tsaye a wajen, amma bai fito yana ihu ya ce an mai da wani Allah ba, bai fito yana kafirta malam mai aunaka aunaka ba, ballantana ya kafirta ɗan majalisar da ya bada mota. Kaga fa inda a ce mu ma ɗibgaggu ne irin waɗannan mutanen, da sai mu fito mu ce mai aunaka aunaka ya kafirta, kuma wanda aka yi masu sujjada nan shi ma ya kafirta, sai mu kafirtar da su. Amma da yake mu ba su faha'ul ahlam bane irin su, mu mun san mai aunaka aunaka ba yayi sujjada bane ba da niyyar cewa yana yi ma wannan ɗan majalisar da ya bashi mota sujjada. A'a, yayi sujjada ne domin ya gode wa Allah subhanahu wataala da yasa aka mallaka masa mota. Sujudi shukuri yayi. To saboda haka muke kira ga yan izala, ku nisanci kafirta mutane akan abin da ba ku da yaƙini, ba ku da masaniya a kansa. Kuna kafirta mutane da zace-zace wanda mafi yawanci in aka koma aka bi diddigi abubuwan ne yadda kuka fahimce su ba haka suke ba. Ku daina kafirta al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da akan abubuwan da ku kuka jahilta. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah ya raba mu da son zuciya.